واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi na wannan gari na Kangiwa, wayanda muka iske da wayanda suka halarto domin sauraren wannan walima, wayanda suke kusa da wayanda sauti yake kaima, ine muna gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo mu daidai wannan rana ta Juma'a 23 ko da biyu, 22 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ko da biyar, 25 ga masu ansa ga taga, kaji ya ce an rage musu, 26 ga watan uku miladi Isa ibn Maryam alaihi salam, in sahal qawlu, yau shekara 2022, haka ne? Ga mu Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan gari mai albarka na Kangiwa, ba don komi ba sai don gabatar da walima ta ɗan uwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da samun ƙaruwa ta aure da ɗako na ɗai ko kuma ƙari, Allahu a'lam. Don haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci game da gabatar da abin da za mu faɗa, ya kare harshenmu daga talallaɓiya, ya kiyaye mu daga son rai, ya kare mu daga riya. Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata abin da Allah yake so yadda da shi. Ku yi haƙuri mutanen Kangiwa, da kun sha karatu, tsari na mutum cikawa ta Ubangiji. Wannan walima ƙasaitacciyar walima aka so a shirya, sai dai wa mata sha'una illa an ya sha Allah. An tsara shugaba na kwamitin wa'azin matasa na jiha gaba ɗaya, shi zai zo ya gabatar da wannan walima. Kun san Izala in aka kawo shi a bana gulbi ce, komi ta tunkara sai ta kai shi. Aiki na wurjanjan da kasan kaka ta yi, ana kammala wannan sai ka ji an ce za a je a yi wannan. Yanzu suna Jos suna gabatar da samina. Ya kira ni ya ce in zo in wakilce shi, kuma kun san an ce babban goro sai magogin ƙarhe. Sai dai kash, sai aiko ɗan ƙaramin almajiri cewa ya zo ya wakiltai don kai ya zan bayi walima ba. Aka ɗora min nauyi in gabatar da ita wannan walima, da ni da sauran malaman da suka halarto wannan majalisi da 'yan kallo da masu saurare.
Ubangiji Allah ka tausaya muna, ka yi mana tukuici da gidan aljanna. Malam da ya ce in zo in wannan aiki, Allah ya tsare mana su ya dawo mana da su lafiya. Samina da ake gabatarwa ta ƙasa, Ubangiji Allah ya ba da nasara. Allah ya sa a kammala lafiya, su dawo gidajensu lafiya suna masu cin ganima. ‘Yan uwa, kun san almajiri sai dai a ɗan kwatanta. Yana kira na yana bani wannan umarni a jiya, na ga ya kamata tun da ni almajiri nake ban tara abin cikin kai ba, in ɗan rubuta. Kun san an ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Saboda haka ga 'yar takardar da zan gabatar, da na ƙare malamai sai su zo su yi walima. Ubangiji Allah shi muna jagoranci. Wayanda takardar ta kai ga hannunsu sai ku biyo ni, inda kun ka ji na darje ku taimaka min. In kun duba an samu hadara bi unwan azzawaji wa huquqiz zawjain, ko? Taken ita wannan walima ke ta wannan muhadara kenan, aure da kuma haƙoƙin ma'aurata. Kun san an ce kowane a lokacin abu a yi shi, tunda haraka ce ta aure ya kamata a ce an ɗan tattaɓa bayanin aure, wanda da ba don nan ne ba to komi za a gabatarwa magana azumi ya kamata a tattauna a kai, don shi a bakin ƙofa ko? To amma ango ya da son a taɓa magana aure, ita ma amarya ta son haka. Don haka za mu karanta da sunan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqa'il fi muhkam kitabihi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. والصلاة والسلام على نبيه محمد الذي ورد عنه فيما ثبت من حديثه: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم بكم الأنبياء يوم القيامة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعنوان حديثنا في هذا اللقاء المبارك: الزواج وحقوق الزوجين. فأقول بداية للعروسين: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، وأسأل الله عز وجل أن يوفقكما ويكتب لكما السعادة ويرزقكما الذرية الصالحة. ‘Yan uwa, wannan muƙaddima ce ta wannan takarda. Kawai abin da ban faɗa ba shine addu'a ga ango da amarya. Muna roƙon muku Allah ya sanya albarka a wannan auren. Allah ya ba da zama lafiya, ya ba da zuri'a tayyiba tahira. Allah ya hore ma ango abin da zai ɗauki ɗawainiyar amaryarsa, ya kula da mutuncinta, da ciyar da ita, shayar da ita, da ba ta tarbiyya, kula da addininta, kula da lafiyarta, kula da abubuwan da suka dame ta. Kuma Ubangiji Allah ya sa ta zama mai mar'atun saliha wadda take masa biyayya ga duk umarnin da ya bayar, matuƙar bai sa'a ma shari'a ba. Muna addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya ta mu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Allah ya gafarta masa da babban malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran dattijawa na arziki, zaratan masu tallar sunna da matasa daga cikinsu waɗanda suka taimaka don ganin wannan tafiya ta kawo inda take yanzu, har Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah shi musu gafara, Allah ya nawwara kaburburansu, Allah kuma ya jibinci iyalansu bayan wucewarsu. Muna addu'a ta alkhairi ga Khalifatul Khair a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir. Allah ka taimaki wannan bawa naka, Allah ka yi mai gudunmuwa ta alkhairi, ka ƙara tsare muna shi, Allah ka ƙara mai lafiya da nisan kwana, da shi da dukkan mataimakansa, majalisar malamai da ta gudanarwa da kuma majalisar agaji da ta matasa, da tijawa masu ba da shawara mazaje da mataye, Birni da ƙauye, ya Allah, duk inda ahli sunna suke na ɓoye da na bayyane, Ubangiji Allah ka gafarta mu waɗanda suka rasu, waɗanda suke nan Ubangiji Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Allah ka ƙara mana sabati da ikhlasi. Yan uwa, da yake dare na, sai mu bi takarda a gurguje, kuma ku yi haƙuri da abin da ya samu. Mustami'un alkiram, ya ku masu saurare masu girman daraja, inna mimma la shakka fihi, yana daga cikin abin da babu shakka babu kwankwanto, anna dinal islam hanif, lalle addinin musulunci miƙaƙƙen addini daidaitacce wanda ya kauce ma duk wani gurɓata, ja'a bi kulli ma fihi maslahatun lil fardi wal mujtama. Addinin musulunci ya zo da duk abin da yake duk komi adda maslaha ga rayuwa ta mutum ɗaya, ɗaiɗaikunmu da kuma taronmu gaba ɗaya. Addinin musulunci ya zo da abin da yake maslaha ne gare mu. Wa amara bihi, kuma addinin musulunci ya umarni da bin wannan abin da riko da shi da aiki da shi. Wa hassa alai, kuma ya kwadaitar akan ai riko kuma a aikata. Wa min zalika zawaj, na daga cikin maslaha ta ɗaiɗaiku da kuma taron jama'a yin aure, saboda aure sunna ce ta manzannin Allah, sunna ce ta annabawan Allah. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fankihu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Tabaraka wa ta'ala yake ce ma al'umma musulmi, fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aure abin da ya muku daɗi daga cikin mataye. Abin da ake nufi wanda ya muku daɗi, wanda ba haramun ba ne. Duk matar da ba haramun ba ce a shari'a, kuma kai ga ganinka ta yi ma daidai da addininka da rayuwarka da aƙidarka da matsayinka da matakinka, kana ganin mai zubi da ƙira da ɗabi'a irin ta ta yi maka daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ce fankiha, ka aure ta. Ma taba, ko da ta yi magarai ba ta zama mai daɗin aure, kuma wadda ta halatta ka aura, matuƙar tana cikin waɗanda suke haramtattu gare ka, waɗanda suke fi ƙaulihi ta'ala, haramtattun mataye waɗanda suka zo a cikin zancen Allah maɗaukin sarki inda yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ko da dirin mace da tsarinta da zubinta ya yi maka daidai, in tana cikin wayannan matan da za mu karanta, to ba ta cikin mata ba gare ka. Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku aure wa'anda uwayenku suka aura, minan nisa'i, daga cikin mata, illa ma qad salaf, sai abin da ke da ya riga gabata can lokacin jahiliya kafin musulunci ya zo ya haramta auren irin wa'annan, kun riga kun gabatar. Innahu kana fahisha, lalle auren matar da ubanka ya aura yana daga cikin alfasha, wa maqatan, kuma abin kyama, wa sa'a sabila, kai hanya ta yi muni a ce mutum ya lalace ya aure matar da ubansa ya aura. Wa fi qawlihi, da kuma cikin zancen Allah tabaraka wa ta'ala inda yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهات.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
To wannan dalla-dalla da kai ai an fasara ai kaman bata ko kowa ya ji abin da an ka faɗa, ko ba haka ba ne? Khalas, ba sai mun fasara ba ko? Tabaraka wa ta'ala ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muku auren iyayenku. Mutum ya auri uwar da ta haife sa haramun ne, inda ba ɗan kariya ba. Wa banatukum, Allah ya hana muku auren ‘'ya'yanku da kuka haifa. Wa akhawatukum, Allah ya haramta muku auren ƙannanku ko yannanku, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙai kenan, ko li abbai ko li ummai. Wa ammatikum, Allah ya haramta muku auren ammominku, ma ƙaunan mahaifinka ko yan mahaifinka, kai gare ka haramun ne ko da daga kai sai ita kaɗai kuka rage a duniya. Wa khalatukum, Allah ya haramta muku auren khalataku. Abinda a khala, yar uwa, ƙaunan mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka, haramun ne ka aure ta. Wa banatul akhi, ɗiyan wanka ko ɗiyan ƙaninka, uwa ɗai uba ɗai, ko kun gama uwa ko kuma kun gama uba, ya haifi ɗa ko ka haifi ɗiya, ko ya haifi ɗiya, haramun ne ka aure ta. Kenan wa banatul ukhti, haka ma ‘'ya'yan ƙaunarka ko ‘'ya'yan yayarka, li'ammanka ko li'abbanka ko shaƙiƙanka, dukkan su haramun ne su auri ‘'ya'ya su haifa, su auri mata su haifa, kai kuma ka ɗauka ka aura. Wa ummahatukum allati arda'nakum, haka Allah ya haramta muku auren iyayen da suka shayar da ku mamma. Kana jariri baka wadatu da abinci ba, irin shiriri ta da ka faruwa ga mata a da, duk da har yanzu wani lokaci tana faruwa, an haɗu wurin biki ko wurin aure, ɗan mutum na kuka haka sai ki ɗauka kawai ki bashi nono ya sha. To sai ya zan ya girma ta girma, iyanki haramun ne gare shi tunda ya sha nononki. Kaga an ƙulla mai shari ko? Mu ya faru gare mu, 'ya'yanmu ne ma ya sha nonon wata mata, lokacin sai ga kaddara ta kama ta yarinya mai kyau kamar bahillata, lahiya lauhanci zurun habbaka. Sai gashi ya gani yana so, ko da ya gangaro ana cikin nema sai an ka ce ai yayi shan nonon mahaifiyarta. Shi kenan abin da ya lalace kenan. Ka san dai dole ta yi mai zahi, to wacce a bashi ko? Sai ya ga lahin wanda sun ka basuwa. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya aure, yana murna ango kamar yawa da wannan ango yake lahiya lau, yana murna an ɗaura aure, amarya an tare, ga ta nan son kowa kin wanda ya rasa. Ya subhanallah, cikin 'yan ganin amarya sai ga wata tsohuwa ta shigo, ina ango? Aka ce ga ango. Ina amarya? Ga amarya. Wala haula wala quwwata illa billah. Sai ta ce ayya, to ai waɗanga duk na shayar da su. Ke da Allah ya an kai, ta ce duk na shayar da ku, da kai da ita duk kun sha nono na.
Ya ce ƙaryar banza. Ta ce lallai ta shayar da su. Nan take daga birnin Makka ya hau doki uzurce sai Madina. Ko da ya te iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji abin da ka faruwa, wai wata tsohuwa ta zo ta ce ta sha da mu. Ya ce to ya zan yi, ta riga ta faɗa. Shikenan aure ya riga bargaje. Kai ka san an gwada mu ga ango ba ne. Allah ya tsare wanga angon namu ko? Allah ya ɗauki haɗari ango. Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a, haka nan ƴan uwan ku wayanda kuka sha nono wannan matar tare, ko da ba lokaci guda kuka sha ba, ka dai taɓa sha, ita ma ta taɓa sha, da kai da ƴaƴanta faufau, kamar yadda baka auren ƙannanka wayanda kun ka gama uwa da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ummahatu nisa'ikum, haka nan an haramta muku auren uwayen matanku. Ka aure mace ka ga uwarta ka ji kana son ta, shikenan ai an gama. An fahimta? Ita mace da an ɗaura maka aure da ita yanzu ga liman na cewa Allah ya ba da zaman lafiya, ka ce ka sake ta, haramun naka aure uwarta, koda daga kai sai ita ɗaya kun ka rage duniya. Wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum, haka nan a golayyan ku waɗanda suke ‘'ya'yan matan da kuka aura. Ka auri zaura tana da ɗa wani gida, tana da ɗiya wani gida, sai ta zo tana kana kula da ita, ta girma ta kawo ƙarfi ta balaga lafiya lauga ta kana gani, sai lasar baki baka aurenta. Amma fa sai Allah ya ce allati dakhaltum bihinna, matan da kuka sadu da su. Ka auri mata ka tare da ita, sai ga yatta ta shigo, kaga ga budurwa sanɗam lahiya lau, to an riga an tare, ɗiyarta ta haramta gare ka. Allah ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma ga wata rukusa, idan ba ku riga kun tare da waɗannan uwayen ba, ka auri mace sai aka zo kan kaya, an yi jere lahiya lau, sai ka ga wata 'yar sandama budurwa ta wuce, sai ka ji kawai rai ya biya, ina ma da a ce wannan ce. Masu gyaran ɗaki sun wuce, sai aka kawo amarya da daddare. An kawo amarya ta shigo ɗaki, ka shigo ɗaki, sai ita waccan yarinya sai ta kawo sauran ƙorai, mama ga su, sai ta ce sai da safe. Sai ce a shin ya kuke da wannan? Sai ta ce ai ita ce ɗiyar wancan gidan. Ce ɗiyar wancan gidan ta kamar yaya, ana aza ƙaunar ki ce? Ce ba ƙaunata ba ce, ita ce ‘'yata ta fare. Yakki fa? Ce in ce subhanallah. Ce mika faruwa? Ce wallahi da kina yadda da kujera biyu zaki hawa. Kamar ya? Ce wallahi yanzu ka ce miki mama, kuma wanga gida mu ban miki shi har lahira, ki zauna mu kula da ke kuma ki bani ita yan aure ta. Kana ganin? Ce ina ganin mana, ya mi nika gani na yayi kawai. To ka tambaye ta in tana yi, don ka san ba auren dole yanzu. A ki dai min jagoranci to yanzu a dakata, mama sannu da ƙoƙari, to yanzu ka fara. Kawai sai an ka daidaita, ya halatta ka aure ta ka saki uwarta shikenan, tunda ba ya komi ba. Amaryarka ta zama uwarka shikenan, an ƙara samun promotion. Allah ka ƙara mana asiri. Allah ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. In habba ku riga kun tare da uwayen ba, to babu laifi, sai ku canza, sai a aure ita wannan yat, shikenan sai a saki uwarta. Wa halailu abana'ikum, haka nan haramun ne ku aure matan ƴaƴan da kuka haifa, min asla alladhina min aslabikum, wa'anda suke ƴaƴanku ne na tsatso, haramun ne ku aure matansu. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, haka kuma haramun ne ku haɗa ƴan uwa guda biyu, kamar ango ya auri mata kuma sai ya ga ƙaunarta, sai ya je irin biyayya da ladabin da ita wannan amarya take mai, in ma zai ƙara to ƴan uwarta zai aure. Allah ce an hana ku haɗe ya da ƙauna ku aure su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne mutum ya auri goggon matarsa, haramun ne mutum ya auri goggon matarsa ya haɗa su kishi, haramun ne ya auri innasa, ma'ana Bai auren ƙaunar baban matarsa ya haɗa su kishi, bai auren ƙaunar maza, ƙaunar mahaifiyar matarsa ya haɗa su kishi da ita wannan yarinya. An fahimta? Allah subhanahu wata'ala ya ce illa ma qad salaf, sai abin da ya riga gabata can baya. Inna Allah kana ghafurar rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara kuma ya jin kai. Allah tabaraka wata'ala ya ƙaro mana jerin waɗanda suke haramun ne aura, ya ce wal muhsanatu minan nisa'i.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Cikin jerin matan da suke haramun ne ga aure gare ku ku aura, al muhsanatu, waɗanda suke katangaggun mata, matan aure, tana da miji haramun ne ka aure ta, ko da ya sake ta haramun ne ka ce kana son ta da aure har sai ta gama idda. Haramun ne ka nemi aurenta tana idda sai ta ƙara idda, illa ma malakat aymanukum, sai abin da damar ku ta mallaka. Ma'ana a ce kana da boya, ma'ana an te yaƙi aka kamo mata kowace da mijinta, da zarar aka ce an ruguza rundunarsu, an ci su da yaƙi, an kama matansu, an kashe mazajensu, an ɗaure na ɗaurewa, shi kenan matar ta zama halal ga wanda Allah ya ba ita cikin jerin abin da ya samu na ganima. To da Allah ya ce fankihu ma taba lakum a can baya, ai sai ya bayyana mana shin mata ƙwaya guda za a aure? Allah ya ce ma taba lakum ɗin nan in dai ta hita daga jerin waɗannan matan da muka ambato, to ku auri masna wa thulatha wa ruba, wanda ya so ya auri ɗaya ko ya auri biyu ko ya auri uku ko ya auri huɗu, daga nan babu ƙari ga musulmi wanda ya yarda da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai da wata gurɓatattar aƙida makamniyar tahiya. Don kun sa akwai wanda an ka ce yana aure da mata har 80 ko? To Allah ya tsare mu, mun gode maka ya Allah, ka ƙara tabbatar da mu a cikin wato ahli sunna na gaske, kuma ka ƙara ba mu ikon biyayya ga malamai masu ingantacciyar aƙida. To masna wa thulatha wa ruba, Allah ya ce mutum ya aure mata biyu ko ya aure uku ko ya aure huɗu, amma sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Idan kun ji tsoron cewa anya in kun ka haɗa biyu ba za ku iya adalci ba, Allah ce fa wahida, to ku tsaya ga guda tol. Wahada hala sharikata laha, ka ja ta ja, ka kumtata mata ta kuntata maka, ka gasa mata aya ga hannu ta gasa maka, ka gumda mata ta gumda maka, kowa ai ta ja in ja har da Allah ya karɓi ɗayanku ko dukanku. Kun san dai da ji an ce abu guda ko da hura an ka ce mutum ya ci gaba da sha, in ji shugaban majalisar malamai ya ce wata rana sai ya ji ta gundure shi ko? Allah ya ba mu iko wa'anda adda biyu su ƙara su cike uku, masu uku su cike huɗu, masu guda Allah ya sa su gurgusa, wanda ba shi da Allah ka ba shi. Al'amura sun yi tsauri ga matasa suna son aure, abubuwa ya miɗe su kai. Ya Allah ka sanya ya muna. Abubuwa suna da tsauri ko matasa? Ko lahiya launi? Akwai haɗari ko? Allah ya ɗauki haɗari. Tabaraka wa ta'ala ce zalika adna. Haka ne ko? Fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In ba ku da ƙarfin auren ɗaya lokacin da akwai bayi, sai Allah ya ce aw ma malakat aymanukum. Tunda kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, ƙwayar guda ma bata samu ba, to ku tsaya kawai ga bayu, ka sai boya kawai ka ci gaba da amfani da abika. Zalika adna alla ta'ulu. Tsayawa ga mata ɗaya ko kuma ka tsaya ga abin da dama ka ta mallaka ya fi kai ka kusa ga tsayawa akan daidai ta yadda ba za ka karkace zuwa ga zalunci ba. Wa qad raggaba sayyidul mursalin fi zawaji bi fi'lihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aiki ya kwadaitar akan cewa lalle ai aure. Wa hassa alaihi bi qawlihi, kuma ya faɗa ya zaburar akan cewa a tashi ai aure ta hanyar faɗa da bakinsa. Ya ce wa atazawwajun nisa'a, ni ina auren mata.
Faman ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata, falaisa minni, wannan baya tare da ni. An ce ba ka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ka san ta bare maka ko? Allah ka haɗa mu da manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wajjaha shabab, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya huskantar da matasa, ya ja hankalinsu, ya ƙoƙarin tarkato su ilal mubadara bizawaji, cewa matasa ku yi gaugawa ku yi aure. In ana son a ɓantale matasan ku, sai a jefa musu guba ta ƙyama aure, amma kuma sai a dasa musu tsiya ta yin zina da 'ya'yanku. Allah ka kiyaye mu daga zina. Haithu qala, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya samu dama daga cikin ku yi ƙoƙari ya aure. In aka ce ba'a, na farko ya zan kana da lafiya ta gangar jiki, sannan kuma kana da lafiya ta mazantaka irin ta namiji, sannan kuma kana da gam wanda aka liƙe mace ta tsaya wuri guda kam. Ka dai gane gam ɗin, ko ba haka ba? Masu rawanin nan na Abuja ko mutanen nan manyan mutane. Hey, Allah ka ba mu kuɗi. Wani malami yana cewa Allah ka cire mana son duniya, Allah ka cika hannuwanmu da duniya. Kun gane addu'a ga tashi? Allah ka cire mana son duniya, kenan kan mu zaƙe mu karkace wurin duniya mu bar lahira. Amma Allah ka cika hannuwanmu da duniya ta zama mana raɓe-raɓe, saboda haka da an ce wa zai taimaka ma addini, jiki na mazari mu ɗauka mu bayar. Allah ka ba mu abin da za mu gudanar da al'amuranmu na rayuwa cikin sauƙi. To wanda ya samu dama irin wannan, yana da ilimin da zai karantar da matarsa, ko dama zuwa ya nemo abin da zai karantar da ita, yana da abin da zai iya kazar-kazar ya biɗo ya ciyar da ita, Annabi ya ce falyatazawwaj, to lalle shi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, saboda yin aure shine mafi taimakawa wurin runtse idonka daga kallon haramun. Wa ahsanu lil farji, aure shine mafi hanya mafi kusanci ga kange farjinka daga zina. In kana da aurenka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ka fito daga gida ka ga wata mata ta so ta ɗauki hankalinka, to ka juya ka koma gidanku, domin waccan da a cikin gida duk abin da wagga take da shi wanda ya baka shawa, ita ma ta cikin gida tana da shi. So amma abin mamaki sai ka iske mutum yana da mata cikin gida, wani ma har mata biyu, amma sai ya zo garka yana leƙe-leƙe. Mi an mafarin haka? Eh? Mi ka faruwa? Laifin mata, in ji Shehu a karamakallahu. Wai ka ji laifin mata? Ni ka inda ba dan ku ce min lauyan su ba, da na ce laihin mu na. Ko ba haka ba? Lokacin da ka gata garka kace kana son ta, ƙazan ƙazan ka gata, kuca kuca, raka raka, haka ka gane ta bagazazzar, ya ka gata tsaf tsaf, cakwai cakwai, har da makarkata ka kai don a baka dama ka yi magana da ita. Ka tura ta cikin gida, ka gaza ba ta ci ta yi bulbul, ka gaza ba ta sha ta yi dandam, a kuma ka gaza ba ta kayan shahe-shahen da uwayenta ka ba ta lokacin da kana son ta, sai ta yi yakuce, ta hige kamar kaza da ta yi sukuku. To mi gare ta na kallo? Babu. To wai mata haka nan? A kai dai. Allah ka ƙara mana sutura. Saboda haka yadda ka ga wagganan ta garka ɗagwas ɗagwas ɗas ɗas ɗas, in ka ɗauke ta yadda kan mai da waccan haka nan za ka mai da wagga. Ashe kenan in har akwai abin da ka ɗauka hankalinka ga mace garka, na wanka ko na wanki ko na ado ko iya tafiya, ta cikin gida ma tana iya koma haka nan. Ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka ba ta kwanciyar hankali, ta samu natsuwa da kai. Wani yadda ka san maraƙi haka yake iya shiga cikin gida, wallahi ba dariya. Da ya kai bakin garka sai ka ce, sai a ce wallahi ku ja ga baban Atika na ya shigo. Kawai sai ka ji ya shuri kwano, ya tsalle, ya bugi gina, ya faɗo. Sai ka ce kowa ya kama kai ne, gagagin nan ya shigo. Dole sai ka ji mutane sun yi tsit kamar mala'ikan mutuwa ya shigo, wai mai gidan na shigo. Tudun Allah, ko tana ci tana sha ta gamu da irin kasurgumi irin ka, ba dole ta yakuce ta rikice ba? Saboda haka mace Haka take kama ya tsana, tana buƙata a zanka lallashinta, ana riritatta. In dai tana ci tana sha, kane mata dariya, jinin tana juyawa, ta zabura ta sheƙa, karungumo ta tsere, ko ku ce daga nan zuwa can mushata. Ka dai san iyakar kunya, iyakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da shi aka ce ko mace budurwa ta wancan lokacin bata kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunya ba, da kamun kai, karimci, duka wanda ka taɓa ji cikin Alkur'ani, duk Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi. Amma duk da haka ya aure budurwa ya shekara 9, tunda tun tana shekara 6 aka ɗaura mai aure da ita, ba ta kayuwa, aka bari sai ta cika shekara 9 an ka ɗauke ta an ka kai ta cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana ya budurwar ta hansari, sai ya ce mata taho mai tsera, sai a tahi a shata da ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san soja ne, in an ka tsera sai ta tsere mai, tun da shi ya yi shekaru da yawa. Amma ko yanzu ka ga ɗan agaji ya tsufa, in kun ka nasa da gudu ba ka sanin inda ya yi, saboda me? Tsohon tirenin. Ya ƙyale sai da ta ci abinci ta yi nauyi, ran nan sai ce to mu koma tserawa. Ai da aka tahi aka shata, ina sai huka, sai ya tsere mata. Ko da ta iso kajin kajin sai ya ce hadhihi bitilka, ke tuno nan ke tsere? Ta ce eh. Ce to yanzu shikenan ta zoje. Don Allah ba za ta ji daɗi ba? To kai mata ka wai haka in ma buƙatar ta kaka wai ana kwance, shi ustazo na sai ka ji ya ce mata ka sa abin da ya gani wai Allah ka rufa mana asiri. In ta ɗan sha'afa sai ka ya ce ba ki ji. To don Allah jama'a, wanganan ko ta ci ta ƙoshi ba ta ramewa saboda barazanar rayuwa. Allah ka tsare mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yastati, wanda bai samu ikon abin da zai iya yin aure ba, Annabi ya ce fa alaihi bi sawm. Dan uwa, na ga wani ya murtuke huska, ka ji ai an ba da wata hanya ta uku, ka rinka azumi kamin Ramadana. Ka yi azumi tun da abubuwan sun yi tsauri, Allah ya kawo sassauci. In Ramadana ya taho duk komai zai wuce, kaya za su zo in Allah yadda. Fa innahu lahu wija'un. Ka je wani can ina ganin kila ya fara tarowa, ya ce Allah ya sa, Allah ya kawo su masu albarka. Saboda azumi ga namiji daddaka ce, ma'ana kamar daddaka yake, yana sa mutum ya langabe, sha'awa ba za ta motsa ba. Wa alamu ayyuhal ikhwatul kiram, ya ku yan uwa masu daraja, ku sani annal islama, lalle musulunci, kada wada'a huquqan, ya aza haƙƙoƙi ala zawjaini, ga mazaje, ma'ana da matayensu, an gaye da amare. Wa min hadhihi alhuquq, na daga cikin jerin waɗannan haƙƙoƙi, ma huwa mushtarika, akwai wanda suke mushtaraka, suna da tarayya baina zawjaini, tsakanin miji da mata. Ita ta taro nan, shi ya taro nan, sai kowa ya sauke nauyinsa. Wa minha ma huwa haqqul lizawj, daga cikin jerin haƙoƙi da addinin musulunci ya tsara, akwai waɗanda suke haƙƙi ne namiji ala zawjatihi, akan matarsa, Allah ya wajauta masa ta bashi su. Wa minha, daga cikin haƙoƙin, ma huwa haqqul lizawja, haƙƙi ne akan mata ala zawjiha, ga mijinta. Fal amrul awwal, al'amari na farko shine al'amru thani, tunda mun faɗi aure ko, al'amari na biyu shine huququz zawjati ala zawjiha, haƙoƙin mata akan mijinta. Na daga cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora ma miji ya sauke su idan ya auri mace, da zara an shafa Fatiha aka ce an ɗaura aure tsakanin Atika da Mudi, shi kenan magana ta ƙare. Ciyar da ita, shayar da ita, sai liman ya faɗa, ya ce ciyar da ita da shayar da ita da ɗaukar ɗawainiyarta da kula da addininta da lafiyarta sun tashi daga wayan iyayenta sun koma a kansa. Wakilin sami yaka cewa an ɗaukan masa, haka ne? To daga ran nan shi kenan wa'annan haƙoƙin da za mu faɗa wajibi na a gare ka ango ka kiyaye su. Fa awwalu haqqin ala zawji nahiyata zawjatihi, haƙƙi na farko namiji akan matarsa, ma'ana haƙƙin miji, alal haƙƙin miji mata akan mijinta, huwa husnul mu'ashara, Ana so ya zama mai kyakkyawar zamantakewa tsakaninsa da matarsa. Yana sallama in zai shiga. Mun sani ango dai ahli sunna mai bin tsari na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga neman aure akwai dokoki da ƙa'idodin da shari'a ta tsara masa. Ya nemi izini an bashi, zai na ganinta ya te da wanda zai yake muharraminta, gashi can ga sunan ana tattaunawa don a kauce ma sherin shedan. An daidaita, an bashi, an yanka mai sadaki, an ɗaura aure. Ana gama ɗaurin aure, yau za a kai amarya. Ana kawo amarya, ya je ya samu bankararrar kazarsa ko bankararrin kazarsa, irin waɗannan da sun kai kabbara ba su aje hannayensu ba, kun dai gane su aiko, wayanda aka ɗan suka su haka da ɗan tsinki sai ga mai ya tsalgi. Ya samu abi ne guda huɗu ko uku ko biyu ko guda mata ya sara dai lahu, ko ya samu balangunsa mai laushi wanda yake kawo ma matarsa, yan kayan shaye-shaye waɗanda shari'a ta yarda da su, yan madara nan, juice nan da sauransu, ya haɗu jikarsa ya shigo. Dama abokan ango sun taru don a taya shi murna. Lokacin shiga gida ya yi, kakka shiga da kowa, ka shiga kai ɗaya daga kai sai jikakka. In ma rakko ka za su yi saboda a karrama ango, ana zuwa bakin garka sai ka ja layi, sai ka ce haza firaqu baini wa bainakum. Eh, shi na sa suka ce ma abokin ango dan wahalar banza, nan da an tawo bakin garka shikenan sai a ja mai layi. Lokacin da kuma ba ɗaura aure ba, komi shi kai shi ne wayarin, shi ne menene, raba invitation, sanarwar ɗaurin aure, an gama komi, da an kawo bakin garka sai ka ja ce to Ubangiji Allah ya saka da alheri, sai da swahi. Eh, irin kahurun kahurun nan na tazurun na wanda ya riƙe kawai sai ce to Allah ya ba mu alheri, sai ya fara tunani da zai lalabawa inda ashana take kunna wuta, dan yana ganin dan kendur ɗine ya mutu. Allah ya ɗauki haɗari. Kana shiga kakka yadda ka faɗa lungunka, sai ka yi abin da shari'a ta tanada. Ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Sai ka shiga lungunka da ƙafar dama. Kana shiga cikin lungunka sai ka rauka sallama, kuma kakka yi sallama irin ta ƙatta, yi mata sallama irin ta sarki, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai ma ka ɗan ɗana larabcin, ka ɗan ɗana tajwidin, ka ɗan ƙaƙalo, ko ba haka ba? Can dai da muna huci muna huci dai don ba buɗe murya ta kai ba, don kakkace mata holke take. Alaikum salam. Eh, ta ɗan karɓa dai. Sai ka shiga, ƙyale ta, ba kwana ta kai ba, su kwana ran nan holke suke kahin suna taraddudi mi zai faru. Sai ka shiga ka aji jikakka, ka tayar da ita, ta tashi tana ɗan dai yan dubaru irin na mata, a ɗan ja aji, ka ce je kiyo arwalla, a yi arwalla, a taho a yi nafila raka'a biyu tsakanin kai da ita. Kai an liman dama an naɗa karan nan. Sai ka juyo kai mata sallama, kai mata addu'a, daɗa sai a ɗan sha'anin da za a yi wanda za a ɗan kau da jiwa, ko ba haka ba? Ka buɗe jikkan nan a yi duk abin da ya dace, daga nan kuma duk abin da ya dace sai a yi. Allah ya ƙaro muna asiri. Wato al'amarin aure akwai ban mamaki. Allah ka sa wannan ango da amarya su yi zama irin na sunna. Samari waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya ba ku abin. In Allah zai ba ku, Allah ya ba ku mata na gari. Wallahi duk ta yadda kaka, in Allah ya baka hirgitattan mata, ka shiga uku. Allah ka tsare. Ya Allah, waɗanda sun kai aure, Allah ka zaunar da mu lahiya. Akwai 'yan dage-dage masu lalata aure, Allah ka isa mana sharin su. Allah ka isa mana sharin su. Masu lalabe 'yan maza samari, don Allah ka kakku yadda lalle ya ja hankalinku. Ɗaurin aure, ɗaurin ɗan kwalin shigantaka kai ɗauki hankalinku. Ku tsaya ku biɗi ahalus sunna masu hankali, masu tarbiyya, wa'inda an ka ba ladabi cikin makarantun ne, ku aure su, ku ga al'amari. Akwai ban mamaki in aure yayi daɗi. Sai ga mutum ɗan hirit ya koma gudan kutubi, lahiya lau. Shi ne sa in ka ji an ce rabbana atina fid dunya hasana, in ka ji an ce hasana fid dunya, ish almar'atu salihah, mata ta kware ita hasana fid dunya. Wallahi duk abin da an ka baka duniya, in kana da hirgitattan mata, ka shiga uku. Wani balarabe an tambaye shi kayi aure, yayi aure, mai gidansa ya tambaye sa ya mata, ya ce wa taftahu la kanat faman law ra'aytahu tawahamtahu baban minan nari yuftahu. Wai labarin mata shi yake basuwa, yace in tana hada ta fara, Allah ya ɗauki haɗari, yace kada Allah ya kai kunninka.
In tana buɗe bakinta tana faɗi abin da ya mata daɗi, za ka ce wata jahannama ta an ka buɗe ke. Kai, Allah ya kiyaye. Muna tare? Saboda haka haƙƙin mata akan mijinta shine kyakkyawan mu'amala, kai kyakkyawar zamantakewa da ita. Allah da kansa tabaraka ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da mazajinku, ku zauna da matayenku zamantakewa irin ta alkhairi, ta arziki, ma'ana wadda shari'a ta tanada. Wa qala alaihi salatu wassalam, mai tsira da aminci ya ce khairukum khairukum li ahli, wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi ku alkhairi ga iyalansa. In aka zo aka yi screening, duk wanda ya kyautata ma matansa, ya hi ku ba da abinci, ya hi ku ba da tamna, 'yan tanɗe-tanɗe da 'yan tsoce-tsoce, 'yan abubuwa na sutura gwargwadon hali, sake huska, tanyansu aiki, mu'amala mai kyawu, kwanciya hankali, hira da dariya, wanda duk ya hiku yin haka nan da matansa to ya hiku alkhairi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ana khairukum li ahli, ni ko na fi ku kyautatawa ga iyalina. Don haka kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hi kowa. Fa'ala zawj, ya zama wajibi ga miji an yusina khulqahu, ya kyautata ɗabi'unsa ma'a zaujatihi, tsakaninsa da matarsa. Fa yutahaddathu ma'aha bi rifqin, ya rinka hira da ita ana tattaunawa cikin sauƙi, walinin, da harshe mai laushi, wa yuwaffiyaha haqqaha, kuma ya bata haƙƙinta cikakke, min almahari, ya bata sadaƙinta, wan nafaqa, ya ciyar da ita, wa Allah ya abasa fil madha fi wajhiha, kashi yadda ya gintse mata huska, ya sha mata toka, ya kumbure, ya yi mata soso sanɗam kamar samɗo bisa suɓe, min gairi zambin, in dai ba tare da ta mai wani laifi ba. Kaga wannan kalmar min gairi zambin shikenan ta ɗaure komi. Ashe kenan ba a son mutum kullum ɓasgar dariya haka da da iyalinsa, kuma ba a son kullum ya gintse. Inda ya kamata a sake a sake, inda ya kamata a sha toka a sha toka, ka nuna kai namiji kake. An fahimta? Saboda in ka saki huskar duka kuma al'amarin lalacewa ya kai, ganin ta kai ba a komi, ke ƙyale shi, ai baban Atika babu ruwa ne, ka shiga uku wallahi. In ka ji tana cewa ai wani dan aljanna na kare ka ta kare. Don haka inda aka mazurai ya an kai haka ta faru, to wallahi ku kama kanku, akwai matsala. Ban yadda da haka ba, to Allah ya baka haƙuri, sai a daidaita. Kuma inda ta kamata a yi dariya a yi dariya. Wa yustahabbu an yatazayyana laha, an so miji ya rinka yin kwalliya, ya yi gayu, ya yi ado domin matarsa kawai. Nan ana samun matsala da yawa. Za ka ga mutum yana son mace ta yi wanka, ta ci ado, ta sha gazal da jambaki da mi jagira, ta ɗage motion wurin ɗaurin ɗan kwali, ko ta yi shampo, ta goge gashi, ta goge ƙafa, ta yi lalle, ta yi siffa, ta yi rani, ta yi menene. Amma shi in ka gane shi wani irin hamir jigo wallahi. Ka ga ya kamata, kamata dinu tudanu. In har kana so a yi ma da kyau, to kai ma ka yi da kyau. Wani in zai hita garka sai ka ga ya yi wanka, ya goge ƙafafu, ya sha mai, ya sha cige mai in hina da. In ko irin waɗannan na masu haɗa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai an goge gemin nan, sai ga ya sha mai mai hina walƙiya kamar duddugin jariri. Ya kawo hulla sai an cije ya kawa. Ina ya yi garka, ya ɗauki turare ya fesa, lafiya lau ya yi garka. Amma in dai gida zai ni, to taguwa ta kwana da ita zai ni, tana warin miyau, haka nan zai zauna mata. Ko ya dawo da daji babu wanka babu kimci, haka nan zai zauna mata gamar tsai. Amma kuma shi sun yake koyo shi, ta yi wanka, ta yi gayu, ta haɗu. Jama'a, akwai adalci cikin wannan? Saboda haka an so miji shi ma matarsa gayu. Ba ci an kai dole kullun sai ka yi gayu ba, don namiji dama ba dan ado na ba, ita ya ado. Amma dai wata rana haka kawai ka yi wanka, ka shafa mai, ka sa tuwahinka, ka ƙuri a daka, ka ɗauko hularka sai ka cije ka kafa, ka kawo turare ka fesa, ka ce imishin hida. Ta ce ah, ba hita za ka yi, ce wanga gayun ke kaɗai ni ma ina son mu ɗan ɗanar bankadar da mun kai lokacin da muna ɗan tattaunawa sadda ina zuwa gidanku. Ta ɗauko shimfiɗa ko kujera a aza ko harɗe, a ci gaba da tattaunawa. Wallahi ko zazzaɓi take za ga ta ji dama.
Amma ka sha toka kawai ka heta, in ka dawo da zuwa sai ka cire tuwayi ka aji, wannan ba daidai ba ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kai mata gayu ango, kamata ta zayyanu lak lak, kamar yadda ita ma take maka gayu. An